Kyan murya. Wannan muryar sa abin nan ne, Sudais ne masa. Yayin da wani kuma ko ka haɗa mishi da wani abu ba zai karɓi muryan ba, na wani ne ya fi burge shi. Haka ne jama'a, wannan shi ake ce masa istahsana a cikin lugha. To a fiqihu kusan ma'anar ita ce a usulu, amma da bambanci. Kace nan kuma mas'ala ta taho, mujtahidi fa ake maganarsa, ba ni da kai ba. Ta zo gaban mujtahidi, sai ya mata, ya dube ta a wata mahanga. Bai dare ba, wannan mahangar ita ce ta farko, a karon farko abinda zai zo masa kenan a kwakwalwansa. To daga baya akwai, ashe kuma akwai wata mahangar, amma ita mai abun na cikin lungu take, tana bayan labule. To mujtahidi kuma dama sai wanda ya iya buɗe duk abin da yake bayan labule ma ya hukunci da shi, ba kawai wanda akwai akan ido kawai ba. To sai ya yaye labule, sai ya gane wani hukunci a ƙarƙashin wannan matsalar saɓanin wanda ya fara gani. Ina fata mun fahimta. Sai ya yi hukunci da na biyu. Wannan shi suke ce masa istihsan. Mun yi wannan bayanin satin da ya wuce. Wai na tunatar da ku ne don mu tuna daga ina muke kuma ina muke yanzu, ina muka nufa. Allah sa da yanzu na san mun yi refreshing na kwakwala yadda za mu shiga da karatun ko. To an ce an yi saɓani kan matsalar. An yi saɓani. Malaman fiqhu magabata na farko sun saba, yayin da Abu Hanifa shine shugaban masu fiqhu. In an cire sahabbai, to Abu Hanifa ne shine shugaban su. Wannan kam sha man sha wa aba man abani. Imam Shafi'i sun hakaito cewa domin mafi yawa inda ake samu yanzu istihsani a cikin kutub fiqh Hanafiya ne. Kun fahimta? Yana nan a cikin Malikiya istihsani, amma sukan kawo shi ne a babin wato hukunta mas'ala. Za ga an hukunta matsala, in ka dube ta daga tabbas da istihsani aka hukunta ta. To amma ba su yaɗa sunan istihsani a wajen masdari ba ne a masabar Malikiya. Su kuma suka ɗauki saddu zari'a, tunda dama suna nan ai saddu zari'a da shi mafi yawa suna sa shi masdari, amma ba su ɗauki istihsani kan masdari ba. Hanafiya kuma ta ɗauki istihsani ta bar saddu zari'a. Allah samun gane. Akwai wani kuma gabanmu, maslaha mursala. Bayan wannan ne kenan muna da istisani akan wayannan wuraren da ake ɗaukan dalilai ne na hukunci bayan wayancan da muka ambata, amma su malaman fiqh na musulunci sun samu saɓani kansu, yayin da wasu suka ɗauke su, wasu kuma suka ce ba masdarin ɗaukar shari'a ba ne. Kamar da yanzu nan Hanafiya ta ɗauki istisani, Malikiya, Shafi'iya ba ta ɗauke shi ba. Mafhum? Malikiya ta ɗauki saddu zari'a, Hanafiya da Shafi'iya duk ba su ɗauka ba. Kaga an samu saɓani kenan. To akwai wani kuma gaba, maslaha suke ce masa maslaha mursala. Akwai maslaha mu'tabara, akwai maslaha mursala, akwai maslaha mulgha. Maslaha nawa kaji? Uku ko? To amma dai duka suna ƙarƙashin maslaha, ana sunansa maslaha. To maslaha ce ta je ta rabu kuma. Bayan maslaha mursala akwai al'urfu, shi ma masdari ne gun wasu. Urf wato al'ada. Akwai abubuwa da yawa a shari'a a al'adance suka tabbata, shari'a ba ta yi watsi da su ba kuma. Al'ada haka ake hukunta abun, shari'a kuma da ta zo sai ta tabbatar. Mafhum? Wato ba al'ada ba ce ɓatacciya, sai shari'a ta bashi. Misali, mu nan musamman Najeriya da wayanda suke rawa da kiɗanmu, hula ta zare, wani al'ada ce, haka ne?
Ba wai gani muka yi wani wasu hadisai suka nuna annabi na sa hula zannawa yake sawa, wannan kuma yana sa damanga, wannan ya sa murafiya, ba haka ba ne. Al'ada ce ta garinku. Mafhum? Amma shari'a da ya ga cika ne, sa shi cika ne, an ce ku daina? Ya tabbata da, amma dai ma'aikin Allah yana sa hula, amma wacce yake sawa? Haka zalika kuma jamfa da wando da irin ɗinkin 'yan Afirka. Wannan maslaha ce ta ku, ta ƙasar ku, a urfi kai, al'adar ku ce, al'adar ku ce take sawa. Wa ya ce mu daina? Shi kuma manzo Allah ya sa riga, ba a ce dole he mu ta ɗinki mu nemo telan annabi da wanda ya koyawa su koyawa telo ci gaba da irin nasa, ba wanda ya ce mana wannan. Na? Ma da yawa har abu ya zo mana yanzu, ba wanda ya kallafa mana wannan. Aka ce al'urfu muhakkama, al'urfu muhakkamun, wato al'ada ana ba shi hukunci shi ma. Haka zalika kuma wato sanya izar da wando. Izar, yanzu dukkan mun nan ba mai izar. Ya zama ma in an ganka da izar ka zama abun tuhuma, ko kuma kai ya dai ya haka, ya za ka sa kayan mata? Asalin abun kuma ya yake, mata su sa wando, maza su sa zani, haka abun yake. Na'am. Ah, ba ka gani yanzu a aikin a hajji ko umra? Oh, inda ba asali ba ne, me yasa aka kan kanshi? Asali mata ne su sa wando domin ya fi dacewa da su akan magana, domin an fi matsawa tsiraici mace kar ya bayyana akan namiji. To tunda ita ce ba a so tsiraicin ta ya bayyana, wani abu ne zai fi kiyaye bayyanan tsiraicin nan? Wando ne. Wannan ka ko ka so ko ba ka so haka yake. Amma naka har ana saɓani, wasu ce gwiwa da alfakhizu aura, wasu ke ce a aura ce mughallaza, wasu ce a aura ce ba mughallaza ba. Mace fa aka ce kulluha ma'adal wajhi wal kaffain. To yanzu ana tafiya, ana tafiya, sai ga mai sa izar din ma laifi yake. Ko ba ka gashi da laifi ba, wallahi zaka ji abu a cikin ranka kamar bai dace ba, ya za a yi haka? Madalla, kaga wannan urfin ku ne. To wasu kuma za su kamar mutanen Murtaniya da Tunisia da Algeria, sai ga mutum ya sa riga da wando da babbar riga ba hula, kuma ranar biki, babban mutum kuma shugaban ƙasa, mataimakansa, manya-manyan malamai, da babbar riga ma ba hula kan shi. Haka ne al'adarsu. In ka sa hula to ka zama abun kallo. Kamar kai ne ranar biki sai ka sa babbar riga, yadi sabo, jamfa da wando da gare, baka sa hula ba, sai ina hulanka aka ɗauka, ina hulanka? Wannan urfi ne, urf, al'adan kuma kai yake. Wasu kuma turawa sun zo sun cire su daga al'adar iyaye, larabawa ne, sun mai da su yanzu coat suke sawa da wando. Ranar juma'a sai ya zo ya hau mimbari zai huɗuba da coat da necktie. Don dama ba wanda ya sharɗanta mai huɗuba ga abin da zai saka, kar da ya zo tsirara, kuma wannan din ba tsirara ba ne. Ka kuma da al'adar ka ga yadda ya gudana, to ya za a yi haka kuma? Dan adam, wato urf muhakkamun. Abu Hanifa ya ɗauki wannan masdarin, wasu ba su ɗauke shi ba. To waɗanda ba su ɗauke shi ba kuma a littattafansu tuntuni suka hukunta wasu abubuwa da shi, amma ba da sunansa ba. Kaga kenan abun da aka musa masan an zo kuma ana hukunci shi ne ya wuce hukunci da shi ne. Ina fata mun fahimta. To muna da shar'u man qablana. Ku girga mini: istihsan, maslaha mursala, al'urfu, shar'u man qablana, da me kuma? Urfu shine al'ada ne. Urfu da ada abu ɗaya ne. Urfu da al'ada abu ɗaya. Ga huɗu can wanda aka haddasu: kitabu, sunna, qiyas, ijma'i, qiyasi, huɗu. Ga huɗu ya zama na sadama tara ne, saura ɗaya. Na? Ban ji ba?
Mulga.
A mun ga yana ƙarƙashin maslaha ne kawai. Saddu zariya, saddu zariya, af jazakallahu khairan, fatalla alaina jami'a. Saddu zariya malikiya suka ɗauka, su zama su tara. Sai aka ce to almasadiru at-tashri'iyyatu, wuraren ɗaukan hukuncin shari'a guda tara ake da su a musulunci. Huɗu an haɗu kansu. Guda biyar wasu su ɗauki wani su yada saura, ba ka haɗu kansu ba. To kai ka ce al-muttafaq alaiha arba'a, al-mukhtalaf alaiha khamsa, fa majmu'a takunu tis'a. To a kansa muke yanzu, muna na biyar. Karatu ya fara yin nisa ko bai fara ba? To za ku ji abun wani iri daban. Gwanda mu yi wannan refreshing din don mu samu tafiyar ta dawo. Za mu tashi insha Allah ta'ala. Mun karanta wa yustafadu min majmu'i hadhihi ta'arifa. To za mu tashi kenan fa idza uridat lil mujtahidi ko? To fa idza aradat zai ya fi kyau a karanta shi da haka. Fa idza arad, to ku yi haƙuri kafin mu zo nan, bari zan cika ku da surutu. Saɓani aka ce har an ji masabar Hanafiya dai sun ɗauke shi suna yi. Malik rahimahullah an ruwaito gare shi, shi Imam Malik, riwaya sabita zuwa gare shi, wato lafazin ya tabbata an danganta shi ga Malik, yana cewa al-istihsanu tis'atu a'sharil ilmi. Ku ji wata kuma, shi istihsanin da ake musa, wasu su ce ba su yarda da shi, wasu ce su yarda da shi. In ka raba ilimi kashi 9, to sai da kashi 10 zai ɗauki ɗaya. Kaga a gun Malik kenan istihsani ilimi ne. Mafhum? Tayyib. Amma an ruwaito gun Imam Shafi'i, shi ko yana cewa baya ganin wato istihsani dalili na shari'a. Amma an samu a cikin littattafansa nasa na rubutunsa wasu hukunce-hukuncen da istisani ya yi su, amma bai bayyana sunansa ba. Mafhum? An samu istisani a cikin kutubul Hanafiya ya fi hukuncin da aka yi shi da istisani sama da 300 da wani abu. Duk da istisani suka hukunta shi saboda zurfin nazari na fiqh na Abu Hanifa. To akan wannan an samu wata makula, wata kalma an ce daga Imamu Shafi'i ne. To yana cewa duk wanda yake hukunci da istisani kamar ya buɗe wata ƙofa ta babin shari'a mai zaman kansa. To wannan maganan akwai abun tambaya, shin da gaske ne Imamu Shafi'i ya faɗe ta? In ya faɗe ta, me yasa yake hukunci da ita amma bai fama suna ba? Ba ku fahimta ba? To in fa yayi hukunci da ita, ya yi hukunci da abu bai da ƙaya kansa, bai da hadisi kansa, bai da ijma'i kansa, bai da ƙiyasi kansa, da aka nazarce shi sai aka ga istisani ne. Wato nazarin farko da ya yi ya ga bai yi ba, bugun farko abin da ya ɗauka ya hukunci bai ba, daga baya ya gano wani abu, kuma shine istisani ne. Daga baya gano wani abu sai ya yi hukunci da na bayan ya soke masa na biyu. Me sunansa a ƙa'idan malamai? Istisani. To yanzu in Imamu Shafi'i rahimahullah ya faɗi wancan maganan, gashi kuma an samu dumu-dumu hannunsa na ciki yana yi, shi ma musharri'in ne, shi ma shari'a mai zaman kanta ya ɗauko ya hukunta wa kansa. To shine ake kenan. To yaya wannan kalmar anya ko daga Imamu Shafi'i ne ko dai an ara mai ne aka surka masa cikin wato gafakar iliminsa don a samu hanyar sukan Imamu Abu Hanifa? Allah sa kun gane. Wannan shi ne dama da ke so. Akwai wani abu wanda shi yana tafe, wanda za mu yi wato ƙiyasul jali da ƙiyasul khafi. Shi ƙiyasul jali da ƙiyasul khafi na da cikin ta'arifin istihsani gun malamai. Mun karanta satin da ya wuce, muka ce a watakila ko kuma ƙiyasi, barin hukunci da ƙiyasi jali a ƙaura a koma ƙiyasul khafi. Ga wani abu ya bayyana a fili, matsala ta zo da shi za a yi hukunci, sai aka gano wannan ɗin bai ba, amma akwai wani wanda yake ɓoye, sai muka ɗauko na ɓoyen sai muka yi hukunci da shi. Kaga kenan an ƙaura daga hukuncin farko an koma hukunci na biyu. Hukuncin farko shine wato jali, alƙiyasul jali, na biyun kuma shine alƙiyasu alkhafi. Mafhum? Ko kuma istisna'i min hukmin kulliyin ila hukmin juz'iyyin.
Menene istisna? Togace wani abu, kamar da magana da ta faru a cikin hira haka, amma kuma an yi togace hukunci da yake na ɓoye, aka hukuncin gama gari, aka ware wani na juz'i ciki. Misali, a ce wane bawan mace ne, shi kaɗai ne? Tambayar da yake nan shi ma. Wannan istisna'i hukmun kulli, hukmin kulli ne min hukmin juz'i. Mutane da yawa bayin mata ne. Na wannan shine alƙa'idar amma. Ha? Bayanin me ajiye ka gidanka yanzu duk dukan da kake shan nan, inda in ba bauta ba kake. A ba ku ba da amsa ba. Ba hidima muke yi, bayi muke. A ko a gode ko ba a gode ba, ko ka sani ko ba ka sani ba, ai bauta kake. Bautar da kuma ba bauta, bauta lugawiyya ba bauta istilahiyya ba ce. Ko ba haka ba? Mun san abin bauta shine Allah. To ba wancan muke nufi ba. Amma ka sani ai, ka san bautan da kake yi. Na? Ba sai ba faɗa, wannan hukumin kulli ne. Dukkan mun nan hidiman su muke yi. Da daɗi ba daɗi sai ka yi. Kana zaman gadi kake a gidanka. To sai ce in ban da wane da wane, kaga an yi istisna'in juz'i ne min kulli. Wannan ma kawo shi a babin saba misali istisna'i juz'i min kulli. Ina fata mun fahimci wannan yanzu. Wato an ware wasu daga cikin gama gari, wato banda su, kaman wal asr innal insana lafi khusrin. Insanu huna an kawo shi da ma'arifa ne, duk wani insan. Lokacin da ba kawo istisna'i ba, kowa da kowa cikin asara yake. Sai illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Su aka ware su kenan, juz'i ne min kulli. Allah, da na yi wannan ne don mu gane juz'i min kulli, an ware wasu daga cikin gama gari, shine istisna juz'i min kulli. Wannan shine kuma abin da malaman usul suke nufi akan ta'rifin istihsani. Ko kun san karatun da muke yin nan, karatun yara ne da muke yanzu nan, karatun yara 'yan junior ne? Na? A inda ake karatu, 'yan junior ne. Yaran kuma ana musu karatun kamar yadda in an faɗa ka gane kake amsawa, haka suke amsawa. Na. A ce menene hukunci? A ce surul hayawan. Menene asali? Asali surul hayawan. Menene alhukum? Najasatuhu. Menene illa? Ko menene illa? Tanawul najasat. Menene hukunci? Haramci. Ko nan karha, karahiya. Yara ne ake tambaya su, me kaza ya faɗa, me kaza, dama muna da abu kaza, muna da asali, muna da hukunci, muna da illa ko? To duk abin da aka tambaya su faɗa. Yara ne ƙanana, yan junior secondary school, aji ɗaya ko biyu. Nan muka tura yara, ɗayan ya gama Ibnu Abbas. Kaga Ibnu Abbas kuma tana daga cikin makarantun da aka karatun Arabiya da boko a Yola sosai sosai. Bari musu talla. Kun ji ko? Yaron kuma na daga cikin masu fahimta a cikin makarantar. Me faru ne? Ya kuma haddace Qur'ani. Sai ya tafi. Ya tafi, ana tafiya da shi, yana cewa, na san yanzu ɗaya waninsa na jina. Sai yana cewa shi gaskiya in an je ya ji labari ba direct degree zai tafi ba. To yana ga ɓata wa kansa lokaci yake yi. Ya ai secondary, yana da, ya riga gama secondary, ya zaci Najeriya ne can kuma. Secondary ma ya riga ya gama, gashi ma mahaddaci ne. Shi yana zuwa kawai yana ga digiri ma shekara ta biyu za a bashi.
To da ya je aka ce to ba damuwa, ka zo, eh, to za a yi interview na cancantan shiga, sai mu ga ina ya kamata ka shiga, jami'ar ce ko primary ko secondary. Sai aka je aka yi jarabawa, aka taɓa shi a Ƙur'ani, aka samu Ƙur'ani ma bai yi yadda suke so ba tukun. Kaga gaddara ta farko kam ta kare. Ƙur'ani aka ce bai ba, hakan bai ba, laushin bai ba, ba haka ake so ba. To na ji. Sai ulum, ya zaci za a tambaye shi bari da bibar. Sai aka ce ka kawo baitin wane a cikin adabul arabi kuma ka sharhance shi, ga takarda, ka mana sharhi takarda 20, kai bayani akan me yake nufi, menene nashi fi kalami, menene wijhatun nazar, menene kaza kaza, yi mana bayani. Da ya san baitin ne? Na bai taba jin baitin ba, bai san Allah ya yi wanda ya baitin ba. Su kuma duk wanda ya primary kan ya ƙare ya san da zaman wannan baitin. Ya faɗi. Sai aka ce ka san me za a yi? To ku tafi ƙauye, ku je ku yi karatu tukun na rabin shekara, za mu ba ku abun da ya kamata ku karanta wanda za ku cancanta in kun zo jarabawa, to wataƙila za ku ba mu amsa. Shi ne aka tafi da su, suka yi da yana da himma yaro sosai. Ya je wata nawa ne, wata nawa ne, sai aka sake kiran jarabawa, sai gashi ya zo, Allah ya bashi nasara, yanzu ya ci, to an bashi secondary school. Duk wannan kuma da aka ce ya je ya gyara magana secondary school ne tukun. Inda za ku gane mustawayat na ilimi ba dai ba ne. Murtaniya, kana jin labari karatun su Murtaniya, ba kwa jin labarin su ne? Duk malaman Najeriya na tsoron su suke ji, dukkansu, kar ka cire kowa, tsoron mutanen Murtaniya suke ji. In na waje ne ya je ya ci karo da 'ya'yansu a wurin, ya san mai matsayinsa, ya san mai bambanci tsakaninsu, kuma ya je ya ga mai suke. Wallahi na gaya muku, ai na san na suna ji na.
Wani kirari ma da suke mana unzila fi Makka Qur'an kenan.
Ƙwarai da gaske fi Misra kalas. Akwai ɗansu Muhammadu Aminu Shankiti, akwai ɗansu Muhammad Walad Dadau. Yanzu kam a yanzu iya waɗanda dai suke hawa social media a malamai fa na ce, to kan ka samu irin Muhammad Walad Dadau za ka sha wahala. Domin me? An tambaye shi a gidan talabijin Qatar, ake hira da shi a gidan talabijin na Qatar. Aka ce aka makalla an ce ku shanatiqa, mutanen Shanqitiya, Murtaniya kenan, kuna da yara 'yan ƙanana 'yan shekara 7 da suke haddace Qur'ani, an ce kai kana daga cikin abun ban mamaki. Sai ce a mai faɗan kawai gyaran magana yayi, ba abban ba haka yake ba. Sai ce a aka makalla ba ka haddace Qur'ani kana shekara 7 bai? Ce to a garinmu akwai ƙasa da ni ya haddace, me abun alfahari a ciki? An ce aka makalla ku kuna karatu gun iyayenku mata kan ku tafi gun dattijai a jami'a. Sai ce gaskiya ne, bayan na haddace Qur'ani na karanta shi da ƙirawu guda 7, to na zo mahaifiyata ta sa ni a gaba na haddace Imamul Bukhari, na haddace Muslim, na haddace Muwaɗɗa na Imam Malik, amma rubutu muke a allo. Wannan fa duka bai gama sakandare ba balle ya tafi jami'a. Aka yi wannan aiki hadda da ka, kuma wallahi ba wasa ba ne. A lugal arabiyya in ya zauna haka yanzu za ka bin shi, ina bibiyan shi, in ya zauna yana magana duk wani abun da zai yi zaka ji zai kawo baiti kaman 10, 20, 30, da kamar yadda yake karatun Fatiha yake karanta baitukan. Kasa wannan wahala ce ta ilimi da aka yi shi da. Labarin asalin Laraba da suka fara zama a Falasɗin, asalin Laraba da suka fara zama a Falasɗin yake bayarwa, sai yana kawo baituka na mawaƙan Larabawa da suke istishhadi akan zaman wayannan mutane a wannan wuri.
Kwarai da gaske. Ka abin da ya faru sai ja baiti wa ba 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 ba, haka yake. Wallahi suna karatu. Kun san abin da Allah ya taimaka musu da suka karatu har yanzu yana nan yadda yake? Ba su da komai in banda sahara, sai kiwon raƙuma, sai teku da yake suke samun kifi. To Turawa ba sa son wurin. Allah ya taimake su, ba su da abun da Turawa za su yi sata a wurin, to ba za su zo ba. To shi ya hana gurɓatan al'ada, sun tsira. Kun fahimta? Talaushin da Allah ya bari sai ya zama alkhairi gare su, sai zama ‘ya'yan sun zama gwalagwalai a duniya. Har yau kiwon raƙuma suke yi, har yau kifi shine babban intajin da suke samu a cikin dukiyar ƙasa da za su ci abinci. Sa ci ne nama kan dai ko? To ku me kuke da shi? Ku kuna da fetur a garin ku ko? To me kuke ci yanzu? To mu je karatu. Fa idza uridat lil mujtahid ko aradat mujtahidi, idan mas'ala ta zo gabansa, ya tanaza'u ha qiyasani. Sannan mas'alar tana da ma'aunai guda biyu, akwai ma'auni na bugun farko, akwai kuma wanda yake ɓoye, shine ya tanaza'u ha qiyasani. Al-awwalu zahirun jali, na farkon a fili yake, shine zahir da jali abu ɗaya ne. Ya qatadi hukman muayyanan, na farkon gashi a bayyane yana da hukunci mai zaman kansa. Sai ga na ɓoye shi ma shine qiyasul khafi, ya qatadi hukman akhara, ya zo shi ma yana da wani hukunci na daban. Na farko hukuncinsa daban, nazarin farko kenan, nazari na biyu ma hukuncinsa daban. To sai yayi tarjihi, sai ya rinjayar da nazarin ƙarshe, sai ya ba da hukuncin nazarin ƙarshe. Kaga ya bar na farkon kenan ko? To wannan shi ake shi masa istisani. Wato ya matsalar da ta zo masa ya ganta da hukunci guda biyu, amma ya rinjayar da na biyu, ya nuna shi ya fi masa kyau ya yi hukunci da shi, ne istahsana. Wa qama fi nafsil mujtahidi, sai abun da ya zauna a ransa, dalilun yaqtadi tarjih al-qiyasi, shine abun da muka faɗa. Wani dalili da ya hukunta ya rinjayar da qiyasi sani ala al-qiyasi al-awwal. Ta fito jama'a? Au ko kuma a ba tarjihi ba ne, udul ne, ƙaura. Duk biyun ina tare da su gabana, amma na fi zaɓa wannan, na karkata kansa ko ban karkata ba? Ko kuma a in ƙaura daga wancan ɗin kacokan in bashi in dawo wannan, duk magana ɗaya ce. An udulun an muqtada al-qiyas al-jali ila muqtada al-qiyas al-khafi. Wa hadha al-udul, wannan karkatar da aka yi ko ƙaurar, aw zalika tarjih ko wannan rinjayen, huwa al-istihsan. Wannan tarifi ne shamil da Dr. Zaidan yayi. Wa dalilu alladhi iktada hadha al-udul, dalilin da ya hukunta yayi wannan ƙaurar, yusamma bi wajhi al-istihsan, shine wajhul istihsan. Ai ko ka ce masa wajhul istihsan ko ka ce masa sanadul istihsan, duk ɗaya ne. Wal hukmu thabitu bil istihsani, hukuncin da ya tabbata da istihsani, huwa al hukmu al mustahsan, shine ake ce masa al hukmu al mustahsan. Ai athabitu ala khilafil qiyas al jali, wanda ya tabbata saɓanin ƙiyasin farko da ya gani, ba ƙiyasin farkon ba ne, ƙiyasi na biyu ne. Allah sa mun gane. Zai kawo misalai na zurfi a cikin fiƙihu, masu zurfi. In ba ka yi karatun fiƙihu na mazahibu ba, ba dole ba ne ka fahimci me yake so. Wa haka dhalika idza aradat lil mujtahid mas'alatun tandariju tahta qa'idatin amma. Kun san muna da alqaida amma a shari'a. To wata mas'ala kuma ta zo wa mujtahidi tana ƙarƙashin ƙa'ida amma, gama garin ƙa'ida, au yatanawaluha aslun kulliyun, ko kuma tana da hukuncin asali gama gari. Wa wajada al-mujtahidu dalilan khassan yaqtadi istisna'a hadhihi al-juz'iyyati min al-asl al-kulli, sai shi mujtahidin ya samu dalili da zai masa, wato keɓe masa yadda zai hukunta togace hukunci wato juz'i min asli al-kulli, wato shine abin da muka yi ɗazu, ka togace wani abu kaɗan cikin gama gari. Mafhum? Kamar da aka ce innal insana lafi khusr illa allazina, kaga an togace wasu kaɗan ne cikin gama gari. Wal udulu biha an al-hukm thabiti, da kuma ƙaura da yayi daga hukuncin da ya tabbata lina za'iriha. Ka san mun ce kiyasi shine yi wa mas'ala hukunci da wacce ta yi kama da ita, ba shine kiyasi ba? To bari yin hukunci da hukuncin hukunta abu da wanda ya kama da shi, a je a masa hukunci da wani abu na daban, shi ake ce masa istisani. Kuma har yanzu ila hukmin akhara li dalilin khasin, don samun wani dalili mai zaman kansa Allah zai kama bihi fi nafsi, wanda shi mujtahidi ya zo ya tabbata a cikin ransa. Wa hadha al-udulu al-istisna'i, wannan wato kauran da yayi na togace wani, huwa al-istisanu, zaka iya cewa shine istisan ne. Wa dalilu alladhi tadahu huwa, dalilin da ya zaba shi, shi ake ce masa wajhul istisan, ai sanadu, ko kace masa wajhul istisani, ko kace masa sanadul istisani sawa. Wal hukmu thabitu bihi huwa al hukmu mustahsan, hukuncin da ya tabbata da istisani ana ce masa al hukmu al mustahsan, shine athabitu ala khilaf al qiyas. Wal qiyas huna huwa al asl al kulli aw al qa'idatu al amma. To abin da ake nufi dama qiyasi huna aslul kulli ko qa'ida amma, shine guda biyun nan. Ga misalai, misali amsila. Al-hukm al-muqarrar fi al-fiqh al-hanafi, kaga inda aka fara hukuncin da ya tabbata a cikin fiqh na Hanafiya, anna al-huquq al-irtifa'iyya irtifaqiyya, huquq da aka ce musu huquq al-irtifaqiyya, abin da suke nufi da huquq al-irtifaqiyya shine wato da can ba yanzu ba, akwai mutanen da suke zaune da randuna, randa-randa a hanya ko a tasha. Da can yana nan ko a wajajen ma ƙauye. In ka je kasuwan ƙauye akwai masu garuwa su kawo su cika randuna a kasuwa, kowa ya zai ba da kobo ko sule ya sha ruwa. Wani suke yana daga cikin alhukmu al-irtifaqiyya, shi suke ce masa haka. To asalinsa a yi shi a haka, kowa ya zo ya sha da kuɗi ɗaya, ai in ka dube shi a ƙa'ida amma bai halatta ba. Shan mutane ɗaya ne, wani ya zo daro guda zai sha, wani kofi ɗaya zai sha, amma ko kowa zai ba da kobo ɗaya. Ka fahimta? To in ka dube shi a nazari gama gari, hakan ba zai dace ba. Da sai dai kowa a ajiye shi, a sa shi kujera ya zauna ya yi ta sha ana ƙirge. In ya gama ya ce ya ƙoshi, sai to kai cajin ka kaza ne. Wanda ya zo ya sha sama da shi a ƙara mai, wanda ya zo ya sha ƙasa da shi ya rage masa. To amma istisani ya halatta a yi hakan saboda maslaha. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da suka ce al-ahkam al-ittifaqiyya. Haka za kuma shiga banɗaki a yi wanka, gidan wanka. A hukunci gama gari na asali bai halatta a yi haka ba. Jikinmu ɗaya ne? Wannan bokiti nawa zai ɓata a wannan jikinsa da dottinsa nan, bokiti nawa zai ci? Wannan kuma bokiti nawa zai ci? Ya kamata a yi aune. Mai cin bokiti biyu a masa hukuncin bokiti biyu, wanda yake ya za a haɗa mai bokiti ɗaya da rabi da bokiti biyu kuma duk farashi ɗaya? Kuma iya daɗewa da yi a bayan gidan shi ma ai matsala ne ga masu gidan wanka. Wato a hukunci gama gari haka bai halatta ba a yi haka. Sai a ce to ba damuwa, shiga mu ga minti nawa kai, iya daɗewanka iya kuɗinka, don saboda nawa ka toshe masa kwastoma mai shiga. Amma wanda ya yi da wuri-wuri ya tafi, ai wani kuma ya zo ya yi, sai zama wancan ya biya, wannan ma ya biya kuɗin su yi kauri. Amma kai kaɗai ka je ka cinye minti 30 kuma ka ɓata mana ruwa wajen bokiti 5. To saboda haka kowa ya je ya yi amfani, bokiti nawa ka ci a bayan gida, minti nawa kai, sai ka zo a buga ma calculator ka biya. Wannan shine hukuncin gama gari, haka ya kamata a yi. Amma ta yaya ya halatta yanzu muke yin sa haka? Istisani ne. Yanzu da ba istisani ai wannan rayuwar kenan. Wannan wato ina daga cikin dalilai da Hanafiya suka ce ai in ba istisani ma ba za ku rayu ba. Kuma in ba istisani Tasha ba a isa a zo a karɓi kuɗin ku, a rubuta sunan ku, a sa aljihu, ba kai ku ko ina ba. Kuna tasha ba za a karɓi kuɗin kaf.
Ni na ji malamin zai karanta wannan ba
A to, a bai istisani ba. Istisani ne halatta shi ai. Amma a ka'ida amma ko al-hukmu al-kulli bai halatta ba haka. Me yasa bai halatta ba? Ka kai ni ne? To kamar yadda yan mashin suke yi, sai ka je gun da kuka je ka sauka ka bashi kuɗinsa. Haka suke ko ba haka ba? To me yasa nan hukuncin na yi can baya yi? Ai hukuncin wannan shine fi dacewa. Ka kai ni in biya. Kuna samun matsala da masu mashin ne? In ka ga so kar ku samu matsala, kana tsaye a gasa, to zan je bakin flyover, za ka yi ni 150, eh shiga mu tafi. Kuna da matsala? To amma in ka shiga ba ku yi haka ba, sai shi ai ba ka yi magana ba. Gaskiyarsa ne. Ku yi dalla dalla kawai. Inda za a shaje ka 150 sai ya shaje ka 300, kuma baka da bakin magana. Kun ji jama'a? Wannan shi ake ce masa istisani. Mai mota ba shi da ikon karɓan kuɗin Lagos a garin nan. Dan Allah Lagos zan take? In motan ta lalace sai ya barku a wurin yayi ta gyara ko kwana 2 za ku yi. Wannan hukuncin shari'a ne? Gama gari ne wannan? Har da rubutawa ba za mai da kuɗin ba. A ina ka samo wannan ƙa'idar? Ina ka samo ta? To istisani ne ya halatta mashi. In ka kar a yi to ku daina. Abubuwa da yawa. Haka nan hukumin zira'iyya za mu je kan shi. Hukumin zira'i. To mutane istisani yana dubawa. Yanzu misali ya yi lodi, na ji to ya sauka Gombe 7,000 bakwai bakwai bayar ba. Da me zai sha mai? Sai shari'a su ce sai ya nemi kuɗin mai. Mu muka saya mai mota? Ba shi sai kayansa ba? Yanzu sai kai mutane sa mai, in ya je a bashi kuɗinsa. Abin da aka gudu, kar ku zo tsakiyar hanya motan ta bashi a tudun lafiyar nan, sai ya tsaya barku a wurin. Duk mai sauri barin kuɗin yake kama wuta. Kuma bai da ba, kuma ba zai ce masa wannan kai haƙuri ba, ba zai faɗa ba. To wani da wani dalili zai ci wannan kuɗi? Ko ba gane ba? Bai halatta ya ci wannan kuɗi ba don bai kai shi ba. Istisani kuma suka ce a'a, Abu Hanifa ya ce ai akwai wata matsala kuma ta fasinjan ma. In ya je suna lefa. Ka gani? Duk wa'annan abubuwa da dabarun direbobi duk na Abu Hanifa suke yi. A karɓi kuɗin
Ko a ɗakin haya ba mana sai gan karɓe shekara
duka wannan su to na daga cikin ahkam al-ittifaqiyya dukan su wa'annan abubuwa. Ba zai biya ba. Ha? Ba shekara ta ƙare ba. To na bana zai ji ko na tsoho. Wato tudasu lin-nasi aqdiyatun ala qadri ma ahdathu min al-fujur ne. Shine istisani. Allahu a'lam. To ka shurbi wal masili. Masili kuma abinda ake yi, za a je ne, wato akwai masu injuna a ƙasashen Farisa nan, da Pakistan kam wannan shine ma ya shahara. Kana son rake ko? To ba za a ba kana ta wiwi kana fasa bakinka ba, a'a. Ka sayo sanda, a yi cinikin sanda, ga mai mashin, mai raken shine mai mashin ne, ya sa ma sandan cikin mashin, mashin ya murɗa ma ruwan, sai a baka shi a kofi ka sha ka tafi. Ina zagaye kake wato tsaban ɗan Afirka ya saba wahala, shi ba ta zuwa har haka yake. Wato bai dan Allah mai shan rake me yake so? Fasa bakin sai ke so ko zagi? A'a. Allah sarki.
Da an lokaci guda an gaggawa.
To Allah ya yarda. To su ka kun ga har hukuncin shari'a suka sa masa. Almasil nan. Ka zo da shurbu da masil, a matse ma kayanka, a baka kofi ga kujera, ka zauna ka shanya kayanka tafi abunka. Baka huta ba?
Kuma wanda za su zo su rinka samun yadda muke fere wannan ba. In taɓa su da gaskiya za su.
A ko kuɗin dai ku je ku taba wancan, saboda ku kun tashi komai naku cikin wahala ne. To aljanna ya za ku yi? Dan Allah aljanna shan ma da kai haka zaka dinga yin shi aljanna?
Ya fi daɗi ma da
To dotti ne kuma aljanna kuma ba dotti. To mu je. Subhanallah, kan mutum ya saba da wahala. Wal mururu lil ardi az-zira'iyya la tadkhulu fi aqd al-bai'i duna nass 'alayha. Al mururu lil ardi az-zira'iyya.
Gonaki da ake shuka, gonaki da ake shuka, asalinsu ba sa shiga ƙarƙashin wato hukuncin ciniki. In ba misali na zo na sai gona, amma kafin in zo ma mai gonar ya riga ya shuka. In ba an yi magana akan cewa ban da shuka ta. Ka fahimta? Sai an yi tansisi. To malam fa ka riga ka samu yanzu da haka an yi cinikin nan mun riga mun shuka mu. Saboda haka bari sai mun cire kayan gonan mu sai gona ta zama taka. To sai da nassi alaihi. Sai a furta shi tukunna. Bin nassi alaihi. Banda na wannan. Kaga ko kuma ka zo karɓan gidan haya. To akwai gidan nan ka zo karɓan sayan gida, amma mun ba wasu gidan haya saura musu wata 6. In mun yi cinikin nan dole sai ran da suka fita. Kaka kun fahimta? Kaga a cikin cinikin an zo biya a zabge ga ya riga karɓi wancan, ya karɓi wancan, ya karɓi wannan. Illa bin nasi alaihi ne. Mafhum? Tayyib. A asali a hukumul am baya shiga illa bin nasi alaihi. Amma a babin istisani za ya shigar da shi. A babin ne istisani. Biduni nasi alaiha fa hal yathbutu hadha al-hukmu nafsuhu inda waqfiha? To mun ji a shiniki baya shiga, to ya iya zama waƙafi fa? Da babanci yayi. Yanzu gidan na ba da shi waƙafi lillah, da kuma akwai waɗanda suke zama cikinsa na haya. To su waɗanda suka zauna hayan nan dama sauran watan su 6 ba su biya ba. To su ma yanzu za su ƙarasa wata 6 a waƙafi? Kun fahimta? Ko dai biya za su yi? Waƙafi dai ba biya. Ko ku gane matsalar ba?
Ana bin su wata 6 baya.
Eh.
Ba su biya ba.
A yanzu wata 6 sun zo, za su ci gaba da zama. Shin za su ci gaba da zama da waƙafi ko a haya? To wannan ƙiyasi yake so yayi. Mu ji me zai biyo baya. To waqfan duna nassi alaiha fil aqdi, a wannan hukuncin da aka yi wa gida yanzu na waƙafi shi ma zai shiga ciki amla ko kuma ba zai shiga ba? Gaban mai malaman fiqh me za su ce? Qala hanafiyatu, kuna jin sunan wasu nan kam gidansu ne. Qala hanafiyatu, domin su suke ganin istisani abu shari'a ne. Hanafiya suka ce alqiyasu adamu dukhuliha, wato wayannan abun da suka shiga hukum zira'iya na gonaki na shuka da aka samu ko kuma mai da shi waƙafi, a ƙiyasi ƙiyasu na farko ba sa shiga ciki, sai a istisani suke shiga. Mafhum? Wal istisanu dukhuluha, amma istisani za su shiga ciki, ƙiyasi shiga su shiga don saboda maslaha ce. Ya zo yanzu gida an ba da shi, an mai da shi waƙafi, to shi ma kar ya biya, shi ma ya ci waƙafin. Mafhum? Yanzu yana istisani zai sa shi, amma a asalin istisani abun nan ƙiyasi kam biya zai yi, don saboda na can mai gona ai me yasa aka cire? Me yasa wannan waƙafi? Wato ana so ai ƙiyasin waƙafi akan shiniki ne, tunda shiniki yakan iya ware shukan mai shuka bayan an yi ciniki da nassi a ce ban da shi, kaga za a fitar, sai ce to wannan ma in an yi waƙafi banda wanda yake ciki yanzu. Kun fahimta ko? Banda wanda yake ciki, wato shi kan bai shiga cikin waƙafin ba, shi ya biya tukunna sai ya ƙare gida ya zama fresh sai kama waƙafi. Kun fahimta? Yake ce to a cikin ƙiyasi kam zai shiga, ba ka ce ba? Ku duba dukhuluha adamu a qiyasi adamu dukhuliha, amma fil istisani dukhuluhu, ya shiga kawai a bashi shi ma ya ɗana istisani, wato a bashi kar ya biya, ya samu wannan daman ne a babin istisani. Amma da za a koma qiyasi, wancan mai gona da aka yi tansisi, wancan mai gona da aka yi tansisi ai an fitta shukansa. Kun gane matsalar? To wa tawjihu dalika, ya ce in ba ku gane ba bari in sake muku bayani dalla dalla. Anna waqfa al-ardi zira'iyyati, waqafi na ƙasa wacce ake shuka, ay yatajazabu ha qiyasani ne, qiyasi biyu ne kan waƙafi, waƙafin gona. Al-awwal qiyasuha ala al-bai'i, Kiyasin farko mu haɗa ta da ciniki mu gani. Wasani qiyasu halal ijara. Na biyu kuma a ce ba ciniki za a yi ba, mu yi shi kan haya. Mai karɓan haya na gona da aka shuka ya zo yanzu, an yi shuka, an yi shuka ya girma, sai ya zo karɓan hayan na shekara mai zuwa, har da shukar ne? To ai ƙasa kawai yanzu karɓa sai shekara mai zuwa. Ai to haka kuma in an ba da waƙafi, waƙafin jira yake sai wannan ya cire nasa. Mafo? Ba za a ce tunda an ba da gida wannan gonar waƙafi ba har da shukansa yanzu ya zama waƙafi, zai yi ne? Ana kaga istisanan ne.
Shi ma mai gidan haya in ya biya.
Yawwa, kaga ba ko da waƙafi ya zama sai dai ya gama adadin abun da ya biya.
Ba za a ce yau bari a mai masa kuɗin shi ma ya ci gaba da.
Ya ci gaba da zama waƙafi babu, ba za a yi ba, sai ya gama sannan sai ya zama fresh. Ana samun gane. Al-awwal qiyasu ala al-bay' wa thani qiyasu ala al-ijara. Wal awwal huwa az-zahiru. Na farko ayi qiyasin sa akan ciniki shine yake bayyana, yake farko abu da ya zo mutum akan kwakwalwarsa. Al-mutabadiru ila dhihni bi jami'i ma fil bay', in ka dubi abin da yake ciniki da waƙafi, min ikhrajil milki min maliki. Yanzu ciniki kan an ya kulla, me zai biyo baya? Ba fitar da mulkin mai kaya ga gare shi ba ne? Ina da gida, na sai da shi, na karɓi kuɗinsa, milkiyar da nake a gidan har yanzu tana nan? Ba ya fitar min ba. Waƙafi kuma in ka yi shi, ai shi ma yana fitar ma da milkiya ne. Hakan ana ƙiyasin waƙafi kan mene? Kan bai'u ne, ba kan ijara ba. Domin ijara ba ta fitar da mutum milkiya. Ka ba da hayan gida, yanzu ba naka ba ne gidan? Ka sayar fa? Ka ba da waƙafi fa? Ba naka ba ne. To kenan waƙafi ya fi kusa da ciniki ne, ba haya ba. Ko ba haka ba? In za a yi ƙiyasin waƙafi, ana ƙiyasin waƙafi kan ciniki ne. Tun da ciniki fitar da milkiya mallaka yake, shi ma waƙafi fitar da mallaka yake, ai ya fi kusa. Amma ai haya ba ta fidda mallaka. Allah samu gane. To mu je. Wa muqtada hadha al-qiyas al-jali, wannan hukuncin da qiyasi na bayyane yayi, adamu dukhul al-huquq al-irtifaqiyyah fil waqf. In ka dube shi da kyau, za ka ga a qiyasin farko ba a shigar da haƙoƙin irtifaqiyya cikin waƙafi, taba'an lil ardi, nan yana bin hukuncin gonar da aka ba da hayanta. Kaga kenan an yi ƙiyasin wato haya da sai da ciniki, alhali ba zai yi ba. Ya fi kyau a yi ƙiyasin waƙafi da ciniki, waƙafi da ciniki, ba waƙafi da ijara haya ba. Mun gane matsalar? Taba lil ardi biduni zikriha, kuma koda ba ambata ba, an ce shuka in an same ta a gona, ai an yi sai an togace ta. Na sai gona, to banda wannan, na yana da gonan mangoro ya hayayyafa, ya kusan nuna, in ka zo inda shi ne, ai cinikin daban ne, in kuma ba shi cinikin daban ne. To kaga illa bin nassi alaihi, in mun zo to shikenan, mun zo sai da gonan mangoro, mangoro kuma ya kusan nuna, saboda haka yanzu har da mangoro, to zaka samu farashin ya ƙaru, don zai buga har da iya abin da zai samu a cikin mangoronsa. In kuma banda mangoro, za ga kuɗin sun sauka. Mafhum? To haka kuma waƙafi shi ma haka yake yi. Yes. To. Na'am. Tayyib. Muna tare? Na ga muku fiqhu muke sosai yau. Yawa. Kama huwa al-hukmu fil bai'i, kamar da hukunci yake a ciniki, ciniki cire milkiya yake. Wal qiyasu sani ay qiyasuha bil ijara, ayi qiyasi da haya. A'a, bai yi ba, ayi qiyasi ne kan waƙafi da ciniki. Mabnahu anna kullu min al-ijarati wal waqfi, in mun duba abunda istisani zai yi da haya da waƙafi, yufidul milka al-intifa'a bil aini, duka yana ba da wato mallaka na amfani da kuɗi, wala yufidu tamalluka raqabatiha, baya ba da fa'idar mallakar abu bil kulliya. Wa hadha qiyasun khafiyun la yubadiru ila zid, wannan qiyasi ne da yake a ɓoye, ba zai saurin zuwa cikin ƙwaƙwalwa ba. Bal yahtaju ila shay'in min at-ta'ammuli, yana buƙatar sai an yi nazari. Wa muqtada hadha al-qiyas dukhul huquq al-ittifaqiyati, hukuncin da wannan zai yi na qiyasi shine shigar da wato irin gona da waƙafi taba'an bila hajatin linnasi alaiha, kawai su bi ciniki ba buƙata sai an yi nasi a kansu ba. Kama huwa al-hukmu fil ijarati, kamar shine yake hukunci a haya, haya ba a sharadi. Wa tarjihul mujtahid lil qiyas al-khafi, sai mujtahidi ya zo ya rinjayar da qiyasin da yake ɓoye alal qiyas al-jali, akan qiyasi da yake bayyane, huwa al-istisanu. Wa wajhuhu ay sanaduhu anna al-qiyas al-khafi aqwa ta'thiran, qiyasin da yake ba a cikin qiyasin ɓoyen ya fi tasiri akan na bayyane. لأن المقصود بالوقف انتفاع من الموقوف لا تملك رقبته كما قلنا. Abun da ake nufi da waƙafi, a yi amfani da abun da aka ba da waƙafi ba mallakarsa ba. Malaman Malikiya su suna cewa idan mutum ya ba da waƙafin abu, to ya fita daga cikin mulkinsa. Haka ne ko ba haka ba? Kwata-kwata baka da baki a kansa. Yayin da Hanafiya suka gani a'a, in ka ba da waƙafin abu baya fita daga milkiyarka. Mafhum? Amma dai ba ka iya ba da hayansa karɓi kuɗi ba, ba za ka iya sayarwa ka karɓi kuɗi ba. Amma dai danganta ka da abun kam na nan har yanzu. Ina fata mun fahimta. Tayyib. Eh, baya ciki, amma naka ne kuma. Wato nisbar tana nan, amma intifa'u babu. Ka karɓi kuɗin haya ko ka je ka sayar babu. Amma an tashi da za a ce a wannan kayan wane ne ya ba da wakafinsa. Kamar da in ka sai da bawa za ka so ana cewa ai ko ka yanta shi, sai ce ai wannan bawan da wane ya yanta ne. Wannan danganta ka da wannan bawa ma wani abu ne. Kun kan sa Laraba da hasayensa suke. Wilaya ba? To da gaske. Kana da bawa ka yanta shi, to in ba ka so ake danganta ka da shi, ka sayar min dangantawa. Sai cewa a dinga cewa bawa na ne da na yanta. Sai shari'a ta zo ta addala shi, ta bata shi, ta shi karayi haka. Mafhum? Ina muke? Wa haythu anna al-intifa'a la yata'atta biduni huquqiha al-ittifaqiyyati. Yace ai kuma amfanin bai samuwa in ba da haƙƙin irtifaqi. Haƙƙin irtifaqi shine kaurar da milkiya. Fa yalzamu dukhuluha fil waqfi, sai ya zama ya lizintar da shigar da shigar waqafi tab'an. Wannan kawai an yi shi ne ya bi ijara, wa huwa al-hukmu fil ijara. Kun gani? Shine hukunta shi da ijara. To za mu ƙare don mu tashi tawdihu. Yace wannan matsalar bata fito ba, zai ƙara fito ma da ita. Kun ji ko? Ba mu za mu kwana tawdih ko je jar rubutu za mu kwana anwa'ul istisna. Wa min al-amsalati ala al-istisna'i mas'alatu juz'iyyatun min aslin kulli. Mun ce akwai togace kaɗan cikin gama gari. Jawazu wasiyatil mahjuri alaihi. Mun karanta a baya can in kun tuna, mahjuri mutumin da ya zama na baya da cikakken hankali. Wanda ya zama baya da cikakken hankali ba a barinsa ya yi tasarrufi akan dukiyarsa yadda yake so. To yaya idan ya yi wasishi, shin za a zartar? Mutumin da baya da cikakken hankali ba a yadda ya je sai da abunsa ba. Duk wanda ya sayi abunsa, wato waliyan shi wannan maras hankalin suna da dama su je su gaya masa wannan mutumin mu ga halin da yake ciki, cinikinsa baya zartuwa, saboda haka za mu maida ma da kuɗinka, milkiyar kaya zama yana hannunmu. To wannan yana halatta, ya halatta, don saboda shi bai halatta shi da kayansa ba. Wanda ya saya ma ya san ya sai gaibu ne kawai. Mafhum? To shin mun ji ba zai sayar ba, ba zai kyautar ba. To yaya in yayi wasishi zai yiwu? Shine abun tambaya. Aka ce a wasishi amfaninsa ne a lahira, ko ba haka ba? Wani abu ne daban wannan. Sannan kuma baya fara aiki ya bar duniyar ai. To abin da yasa ake ji masa tsoro can ba zartar da shi ba na kyautarwa ko sayarwa, kar ya tashi bukatuwa da abun alhali ya salwantar da shi. To yanzu kuma wanda ya wasishin abu Sai bayan bai da rai zai fara aiki, yaushe zai bukatu da shi gaba? Ku auna wannan magana sosai. To kenan yanzu za mu ce wasishinsa zai zama zartarwa ake yi, tunda shi dama abu ana gudun kar kayansa ya salwanta bai dinga amfanansa ba. To yanzu baya nan, na yanzu kan zai amfane shi mana inda ya je. Allah sa mun gane. Jawazu wasiyatil mahjuri alaihi li safahin fi wujuhil khairi. Kun gani misali, hankalin nasa dai taɓaɓɓe ne, yana da damuwa, sai ce to jama'a yan uwana, idan Allah ya sa na rasu, cikin abin da Allah ya mallaka mini a ɗauka a ƙarasa masallacin wani. Kun ji? A ɗauka a je a gina wa rijiyar burtsatse a gari kaza da kaza. Wannan wujuhul khairi ne. To zartarwa ake yi wannan, saboda me? Ba abun da ake gudun ba ne yanzu, ba salwantar da dukiyan ba ne bi gairi haqqi. To wannan ana halatta shi. Faqad jazat hadhihi alwasiyatu istisanan. Kaga kenan a ka'ida amma duk wani abu na tasarrufin dukiyar safihi ko mahjuri ba zai yi ba ne. To ta yaya aka halatta wannan? Sai aka ce a'a, an canza tunani ne, wato an yi istisani ne, ba abun da ya zo wa mujtahidi a farko na salwantar da dukiyansa ba ne yanzu akwai wata mahanga ta maslaha, maslaha kuma za ta amfane shi. To sai mujtahidi ya kaura daga wancan fatawar ta gama gari, don dama gama gari ba ya dai salwantar da dukiyansa ba. Wasu shi kuma shi ma in ka dube shi da ma'anan salwantarwa zai ɗauka, amma wannan salwantarwa mai maslaha ce, saboda haka zartarwa za a yi. Mujtahidi zai ba da wannan fatawar a babin istihsani. To yanzu dan Allah ina tambaye ku akan wannan matsalar kadai, muka ce mun halatta istihsani. Istihsani yayi ko bai ba? A yayi mana. Har waɗanda suke cewa kar a yi a nan dai gun ba za su ce mana kar a yi ba. Tayyib. Amma fa wal qiyas, kuma an qiyasin farin farko adamu jawazi ne, ta bayyana ta don mun salwantar da dukiyarsa ne. Wa kadhalika وقف ala nafsihi jaza istisanan. Haka kuma yawa kansa waƙafi, tunda kun ce ba ku yadda ya sayar ba, ba ku yadda ya yi kyauta ba, to zai iya yi wa kansa waƙafi. Wannan wurin na ba da shi waƙafi a gina wa Allah masallaci, na ba da wayannan ɗakunan a yi makarantar Ƙur'ani, a yi karatun Islamiyya a ciki. Shin zai halatta a bashi ya yi? Eh, zai halatta istisanan, amma dai ba ƙiyasan ba. A ƙiyasa ya salwantar da dukiyarsa ne, kuma salwantar da dukiyarsa bai da wannan damar. Amma in an dubi istisani sai ce ah, wannan bai da maslaha gare shi ba, in ya mutu shi da wasu shi mai maraba su duka amfaninsa ne bayan bashi, saboda haka ya halatta yi shi. Sai ya ce mene? Wal qiyasu adamul jawazi wa tawdihu hadha al istisani fi hatayn al mas'alatayn. Bayyana shi fili wannan istisani a mas'ala guda biyu na maganan waƙafin mahjuri, shi safihi kenan, yayi waƙafin kayansa ko yayi wasici, shine mas'alar guda biyun nan. Annal qa'idatul amma, a ƙa'ida ta gama gari, taktadi bi adami sihhati tabarru'atil mahjuri. Asali in ka zo ka samu mujtahidi kace mutum ne wanda mahjuri ne, mahjuri shine dole duk wani abu ƙarƙashin kulawan nasa yake, shi ake ce masa mahjuri. Duk wani tasarrufinsa akan dukiyansa ƙarƙashin waliyansa yake, to shi ake ce masa mahjur. Ka zo ka samu mujtahidi kace to yanzu mahjuri kam ya halatta ya tabarru'i. Tabarru'i shine ka ɗauki abu ka ba da shi don gina gaba. Ka ce a ba halatta ba, saboda ai shi ɓarnata kayansa zai, in kun bar shi sai ya tashi. Ai shi safi bai hana ya yi aure, bai hana ya fi yaya, zai samu magada ko ba zai samu ba? To in kun bar shi ya dinga salwantar da wannan dukiyar, su mai za su gara? To kaga a ka'ida ta farko, ka'ida amma, kar a bar shi yayi ne. Amma istisani yanzu mun bar ka'ida amma, wato mun yi istisna'in hukmun juz'iyyun ne fi hukmin kulli. Allah sa kun gane maganar nan. To shikenan, kuna gane ko kun gane ne?
Ina ga wannan kamar yadda ka kama cewa kasancewa zai yi aure da 'ya'ya kuma a bashi kuma a ce wakafi ko na abu wanda zai cutar da 'ya'ya. Kuma za a zartar da shi.
Eh, dole shi yasa ma ake dakatar da shi. Ba wani wani nazar. Kar ya bayar ne asalin kayan, kar ya dinga salwantar da kayan don wayannan ba.
Ko ya bayar za a karɓo
Karɓuwa za a yi. To amma yanzu wannan shine ka'ida amma. To yanzu mun karkata daga barin hukuncin ka'ida amma, mun koma hukuncin ka'ida juz'iyya. Saboda wannan akwai maslaha ne. Abun da kuke jin tsoron wanda ya yi yanzu nan bai fi abun da kuke masa kishin ba. Ko ba gane ba? Ko kuna kishin magadansa ne. Mu kuma nan abun da muke dubawa, wakafin da ya yi zai amfane shi bayan bashi. To dukiyarsa ta amfane shi a lahira min babi aula kan ta amfani yayansa bayansa. Wannan kansa ne yayi wa. Allah sa mun gane. Malam Bashir har yanzu bai gane maganar ba. Malam Bashir, tsaya, bari mu buga misali kanka. Kana da ɗanka da matarka, kana da abubuwa guda biyar. Sai ka ɗauki fili ɗaya, tunda an hana ka ba da kyauta haka kawai, ni ka ganni na burke ga gun usulul fiqi, da kace na ba malam fili, kuka ce a ba su yadda ba. Ko ba haka ba? To amma dai ina da dama, malamai suka ce yana da dama, wancan tabarru'i ba yadda da shi ba, saboda zai taba gobe ma an bashi zai har ya zama ya rasu ya bar matan da 'ya'yan duk babu da za su gada gun shi. To wannan maslaha aka duba, shi ne ka'ida amma. Amma ka'ida juz'iyya min kulli, wannan kulli ne, wannan kuma ka'ida juz'i ne. Sai ka ce to ni fa ina da filaye guda biyar ko guda uku, ɗaya cikin filaye na ba da shi a yi masallaci, wurin duka area ba masallaci, na ba da shi a yi masallaci, a yi azuzuwa guda biyu inda za a zuwa islamiyya ana da Qur'ani. To in dai gama garin ƙa'ida ce, shi ma ba za a yadda ba, ai shi ma fitar da dukiyanka ne cikin kayanka, shi ne ƙa'ida gama gari. Sai aka ce a'a, yanzu ai waƙafi yayi, waƙafi daban yake da ya ba da shi kyauta. Domin me? In ya ba da shi kyauta ya fita cikin milkiya nasa, ya fita cikin milkiyar yayansa. Sannan kuma wannan waƙafi da zai yi aikin alkhairi ne gare shi tun yana raye, bayan ba shi kuma yana nan gunsa har yanzu. Ka fahimta? Kuma ai bai fitar da milkiya gun Hanafi, ai bai fitar da asalin milkiyarsa ba. Har yanzu dai ana iya danganta shi da shi, wane ne ya yi tabarru'i wannan mutum ya ba da shi don Allah, zai fitar da shi wannan, aka ce wannan ka ya halatta ka yi shi saboda amfanin kanka ne gaba da baya. Haka zalika kuma in kai wasici ka ce wannan wurin bayan bani a mai da shi masallaci. Ka fahimta? Na ce ga marayu 'ya'yan wane, a bawa 'ya'yan nan wannan wurin su gina, ba su da inda mahalli, babansu ya fita ya ba su cikin gidan haya, na ba su wannan filin a gina musu gida inda za su tsugunna. Ka fahimta? To wannan ya halatta ya yi don saboda amfanin na wannan ba da filin wasishi ne sai bayan ba kai tukunna. Ka fahimta?
Wannan hankali na ya nutsu.
To.
Wanda dama nake tunanin shi ne kamar yanzu wutar da kai yana da filin guda uku, sai ce duka ya ba da su.
To ai ba wanda ya faɗi wannan. Haka kun ji wanda ya faɗi wannan? Aka ce yana huɗu ya ba da uku duka? A'a, ya ba da ɗaya ciki. Allah sa mun gane, kar wani kuma ya fahimci wannan saɓani. To وتوضيح الإنسان هاتين المسألتين أن القاعدة العامة تقتضي بيان مسير التبرعات المعدود عليه بسفه حفظا لمالي. Ai ga ta fito. An hana shi ya dinga ba da kayansa don kare dukiyarsa. Walakin istusniyat wasiyatu hu fi wujuhil birri. Amma in dai wasiya ce da yayi ta a fiskan nagarta, wato ayyukan alkhairi, min hadhihi alqa'idati al-amma, to wannan ka an togace shi baya ciki. Kaga ka'ida amma tun a can tana aiki, amma an togace wani abu kuma ciki. Li'anna alwasiyata la tufidu al-milka illa ba'da wafatil Musa. Na'am, ko Musi. Ita wasiya ai ba ta fara aiki sai bayan baka. Abun duk da aka gudu kar ya same ka yanzu kan ya riga ya faru, babban ya faru, shine mutuwa. Ba salwantar dukiya ba, salwantar rai ya fi salwantar dukiya. To yanzu kuma an salwanta babban ma belle. Illa ba'da wafatil musi wal waqfu kal wasiya. Shi kuma waqafi daidai yake, wato an yi kiyasin waqafi kan wasiya ne, tunda duk amfanin su bayan baka zai fara. Yuhfadul malu ala safih fala yu'athiru hadha al-istisna'a fi al-gharad min al-qa'idati al-amma. To don an togace wannan cikin ƙa'ida amma, to babu da ba zai tasirin komai na barna ciki ba. Allah ka sa mun gane. To jama'a, wannan karatun yayi zurfi, in an samu kuskure a ciki a zo mu gyara kafin nan, ko mu tambayi waɗanda suke gaba da mu a ilimi, ko kuwa mu sake yin nazari, Ko a bi manyan littattafai a gano wata matsala, wataƙila a faɗi wani abu ba daidai ba. Ina fata mun fahimta. To duk sanda aka ji shi ba daidai ba ne, ƙofa a buɗe take a zo a ci to wuri kaza nan ga abun da aka ce, amma wajhu sawabu shine kaza, Allah shine masani. In haka ne sai mu zo mu gyara al'umma don mu fa'idantu gaba ɗaya. In kuma ya tafi akan haka ne ya zo daidai mun dace, to muna roƙo Allah subhanahu wataala haɗa mu cikin lada. Abinda kuma muka yi kuskure ciki, Allah ka mana gafara. Za mu tashi kan nau'i na istihsani insha Allah ta'ala. Nau'u anwa'ul istihsan. Daga anwa'ul istihsan din ya ƙare, za mu shiga cikin maslaha mursala. Allah ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik,